نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Wata za ta karɓa addinin musulunci. Kina so za ki musulunta? Da amincewarki da yardarki ko wani ya takura ki? Ba wanda ya matsa miki dole? To zan gaya miki kalmomi biyu da amincewa da su yake shigar da mutum addinin musulunci. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda kika ce daga yau na gamsu, na yadda, na aminta, ba wanda ya kamata a kaɗaita shi da bauta sai Allah shi kaɗai. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau kin amince Allah ya aiko Annabi Muhammadu da Alƙur'ani da musulunci, kuma kin yadda da wannan saƙon da ya kawo gaskiya ne. Kin yadda da haka? To amincewarki da gamsuwarki da yaddaki da haka shine ake shiga musulunci da shi. Menene sunanki? Dama can sunan Kiramatu? To shikenan, sai a ci gaba da suna kiran Kiramatu. Dama Rahamatu ai ana nufin rahama kenan, saboda haka ba sai an canza miki suna ba. Allah ya mana rahama mu da ke baki ɗaya. Daga wani yanki kika fito? Daga ina kika zo? Daga BCJ. To nan cikin unguwar garin Gombe ne ko? To Allah ya tabbatar da ke a musulunci. Akwai 'yan kwamitinmu mata waɗanda za su karantar da ke addinin musulunci, sun masu gaya miki kaɗan-kaɗan abubuwan da ya hau kanki sakamakon karɓar kalmar shahada da kika yi da kasancewarki musulma. Da haka muna fata Allah ya tabbatar da ke a musulunci. Allah kuma, kina yin karatu? A ina? Ok, kin yi sakandire ne ko kuwa? To shi insha Allah za ki ci gaba da karatu. Allah ya tabbatar da ke a musulunci. Man yahdillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kalamullah wa khayral hadi هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 12 ga watan 7 2014. Kamar yadda muka saba, za mu shiga Suratul Muzammil. Wannan sura a tartibin Alƙur'ani ita ce sura ta 73, kuma tana da ayoyi guda 20, tana da kalmomi 200, tana da hurufa 840. Sannan a Makka aka saukar da ita, sai ayoyi biyun ƙarshe da aka yi saɓani. Wannan sura abinda take karantar da mu tarbiyya. Dama malamai sun ce Allah ya saukar da surori uku a Makka domin tarbiyyantar da al'ummar musulmi. Sura ta farko ita ce Iqra'a, suratul Qalami. Wannan sura an saukar da ita ne lil ilmi, domin mu tashi mu yi karatu. Addinin musulunci ba zai yi ba sai da karatu. Sannan sai aka saukar da ya ayyuhal muddassir, ita kuma lidda'awa. Bayan ka yi karatu, to kuma sai ka tashi ka yaɗa wannan ilimin da Allah ya baka. Ballighu anni walau aya wa haddithu an bani Isra'il wala haraj wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Saboda haka waccan tana karantar da mu ilimi, tilas a yi karatu, sannan kuma tilas a yaɗa karatun. Sannan wannan kuma ya ayyuhal muzammil, ita kuma tana karantar da mu tarbiyya, cewa da yin karatu da yaɗa karatu shine da'awa, ba za su tseratar da kai ba sai ka samu kyakkyawar tarbiyya. Domin da wannan kyakkyawar tarbiyya ne za ka iya ɗauke wahalhalu, za ka zama mai juriya, kuma addinin zai zauna a cikin zuciyarka ta hanyar ƙiyamun laili, ta hanyar karatun Ƙur'ani, ta hanyar aƙida ingantacciya da tauhidi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da neman abinci na halal da zaka dogara da shi. Da haka waɗannan surori ake kiransu suratul ilmi, suratul da'awa, suratul tarbiyya. Ma'ana Iqra suratul ilmi, Muddassir suratul da'awa, wannan kuma suratul tarbiyya. Da haka tana cikin jerin waɗannan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما
Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo babban manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kira na laƙabi ko na wata sifa da ya siffatu da ita a lokacin da ya je kogo yana yin bauta, kuma suka haɗu da mala'ika Jibrilu, kamar yadda muka san wannan hadisi na biyu a cikin Sahihul Bukhari, wanda ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi karatu, ya ce shi ba mai yin karatu ba ne, har dai aka yi haka sau uku yana makure shi ko yana matse shi yana cewa sai ya yi karatu. Ƙarshe ya sake shi ya taho gida. Shi ne ya zo yake cewa Nana Khadija, zammiluni, dassiruni, dassiruni. Malamai sun bambanta wannan lafazi na dasara da kuma zamala. Asalin kalman zamala yana nufin wanda ya ɓuya a ƙarƙashin wani mayafi ko bargo ba a ganinsa. Shi kuma dasara shine wanda ya lulluɓa sosai saboda buƙatar watakila yana zazzaɓi ko yana jin tsoro. Ka san lulluɓan mai tsoro sai ya tattake bargon, ya matse shi sosai, ya kame jikinsa. To shi yasa malamai suka ce to bambancin su kenan, mutadassir tadassara ko kuma tazammala ya tazammalu, mutazammilu ne asalinsa, sai aka ce muzammilu, aka yi idkalin wannan ta'un din a cikin wannan mutazammil. Ya ayyuhal muzammilu ay mutazammilu almuttafu fi thiyabihi, wanda ya lulluɓa da tufansa. Aka ce bambancin su kenan, wancan lulluɓa ce ta tsoro wanda ka sa tufan ya kama jikinka sosai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce annasu sha'ar wal ansaru disar. Disar kamar yadda muke kiran almalabisu dakhiliya, wato tufafin ciki da kake sawa, yar shiminka ko rigarka ta ciki wacce daga ita sai fatar jikinka, to irin wannan ita ce ake kira disar. Sannan wacce kuma take a sama ana kiranta shi'ar. Don haka kenan wannan lulluɓar ta bambanta da waccan. Wannan lulluɓa ce ta kazo za ka yi bacci, ko kana cikin baccinka kana ɗan jin sanyi, ko kuma al'ada yadda ta nuna mutum ya zo ya hau gadansa ya kwanta ya ja bargonsa ya lulluɓa ya fara jin daɗin bacci. Allah ce miƙe kai sallah. Shi ko wancan da ya lulluɓa wanda firgici ko razani ya koro shi, Allah ce to tashi kai wa'azi. Saboda haka kenan wannan tarbiyya take koyarwa, waccan kuma ad-da'watu ila Allah take koyarwa. Saboda haka masu bacci Allah ya ce a tashi ayi sallah, a tashi ayi qiyamul laili domin a samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ta'ala ya saba in zai kira annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama baya kiransa ƙarara da sunansa, saboda irin girmamawa da Allah yake wa wannan manzo. Sauran annabawa zaka ji Allah ya ce ya Musa, ya Nuhu, ya Isa, ya Ibrahim. Amma in ya zo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in kaga sunan annabi a Alƙur'ani ƙarara, to ya zo ne da sigar labari, amma ba da sigar kira ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, Muhammadun rasulullah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kaga duk sunayen sun zo ne da sigar labari. Amma idan Allah zai kira annabi sai ce ya ayyuhar rasulu la yahzunka allazina yusari'una fil kufr, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah, ya ayyuhan nabiyyu haridul mu'minina alal qital, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqin, يا أيها النبي اتق الله، يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين، يا أيها النبي قل لأزواجك، يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا، يا أيها النبي إذا طلقتم النساء، يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. الله ينا كرنسا يا أيها النبي يا أيها الرسول. To a nan sai ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lulluɓa, qum fa anzir a can, ya ayyuhal muddassir kai can, qum fa anzir nan, ya ayyuhal muzammil, ya wanda ya lulluɓa yana jin daɗin bacci, qumul laila, tashi kai sallah, tashi kai nafila. Da wannan nafilan ake samun ƙarfin alaƙa Ta kyau tsakanin mutum da Allah. Qumul laila, tashi ka yi tsayuwar dare, tashi kai ƙiyamun laili. Bahaushe ma sai ya ce lalle Allah ya maka ƙiyamun laili, ma'ana Allah ya taimake ka kayi ƙiyamun laili. Kenan mutum ya tsaya yana ƙiyamun laili yakan samu alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Allah. Kuma za ka yaƙi maƙiyanka ko za ka yi jalabi ko dafa ito, tashi da daddare, ka tashi ka sa wuridi, ka sa zikiri, ka sa karatun ƙur'ani, ka sa hailala, ka sa istighfari, ka sa da buƙatunka da neman kariya da neman tsari da neman buƙata. Cikin dare ake tashi a yi, amma da rana kowa ya tashi yana harkokinsa, to me ake ciki kenan? Amma tashi da daddare kowa yana bacci, ka koma kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi ta yaban muminai da wannan. Hanna na Aisha tana gaya mana a wani hadisi wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, tana cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Hadisin Bukhari da Muslim. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana tsayuwar dare har sai kafarsa ta kumbura saboda daɗewa yana tsayuwar dare. Har ta ce masa, ya kake wahalar da kanka bayan Allah ta'ala ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima? Wanda aka ce an masa gafara irin wannan, yo ba sai ya shari baccinsa ba? Sai ce afala akunu abdan shakura? To Aisha, tunda Allah ya mun wannan, ni kuma bana kasance bawa mai godiya ba? Ai godiya kenan. Dama abu ukun Allah ya taimake ka kana da su ya maka muwafaka: idan kai zunubi ka tuba, idan an baka ka gode, in ka rasa kai haƙuri. Duk wanda aka bashi haƙuri a lokacin rashi, aka bashi godiya a lokacin samu, aka bashi tuba a lokacin kuskure, to wannan ya samu babban ni'ima daga Allah. To shine Allah ta'ala yana yaban bayinsa ya ce wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Wanda suke kwana a cikin sujjada da tsayuwar dare, ma'ana suna tashi da daddare su dinga yin ibada ta hanyar sujjada. Allah ke cewa wa zkuru suma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihuhu laylan tawila. Da daddare ka tashi ka yi sallah ka kuma yi tasbihi mai tsawo a cikin dare. Wani guri ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Kaga Allah yana yaban waɗanda suke tsayuwar dare a nan, waɗanda suke fatan gamuwa da wato rahamar Allah kuma suke jin tsoron azabar Allah. Wani guri Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Wato kwiɓin jikinsu nan, ɓarin jikinsu na dama ko na hagu, sukan nisanta shi daga shimfiɗa. Shimfiɗan nan katifa ce, tabarma ce, keso ne, sukan tashi da daddare su miƙe suna yin sallah su bar shimfiɗinsu. Wannan siffa ce da Allah iya bi nagartattun bayi da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuhan nasu, ya gaya mana abu biyar da ake shiga aljanna da shi. Yace ayyuhan nasu afshu salama wa at'imu at'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salamin. Yace ya ku mutane, ku yada sallama, assalamu alaikum ala man arafta wa man lam ta'rif. Duk wanda ka gamu da shi yi masa sallama, ko ka san shi ko baka san shi ba. Wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci. Mutum yayi abinci ya ba mutane, ko danye ko dafaffe, inda ake buƙata abinci. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wasilul arhama, wasilul arhama, ku sadar da zumunta. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasir rahimahu. Mai son Allah ta'ala ya yalwata masa arziki, ya sa masa tsawon rai mai albarka, to ya dinga sada zumunta. Sannan ce wa sallu bil laili, ku tashi kuna yin sallah da daddare, wan nasu niyamun, mutane suna ta sharar bacci, to ku a ganku a tsaye kuna sallah. Tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna da aminci. Imam Tirmidhi, Ibn Majah, Imam Ahmad a cikin as-sahiha.
Yace aqrabu ma yakunu rabbu min al-abd fi jawfil layl al-akhir, inda aka fi samun kusanci Allah yayi kusa da bayinsa shine a cikin dare na ƙarshe, wato sulusun dare na ƙarshe. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka sa'a fakun. In dai har za ka zamo cikin waɗanda suke ambaton Allah a wannan lokacin, to ka zama daga cikin masu ambaton Allah a wannan lokacin ƙarshen dare. Ka tashi ka ta ibada, saboda Allah ta'ala yana sakkowa sakkowa da ta dace da shi, yana cewa ina mai neman buƙata in biya masa. Allah yake cigiyar masu neman buƙata, ina masu neman buƙata. Ana ta bacci, wani ya yi juyi uku ma a lokacin, wani ya buɗe baki, wani yana ta numfashi, wani yana kiran rago, wani ya zo, ana ta bacci. Shedan ya zo ya maka kulle uku, ya daki kanka, ya ce yi ta bacci, alaika lailun dawilun, akwai dare mai tsawo. Saboda haka ya maka kulle uku, ya daki kanka, ya sa ka kana ta bacci, ya maka fitsari, ya shiga zozan hancinka, ya maka fitsari a cikin kunnanka. Saboda haka balal shaytanu fi uzunihi ko fi uzunaihi, shaytan ya tsallara maka fitsari a cikin kunne, da haka ba za ka ji kiran sallah ba, sai dai ka ji ana cewa gari ya waye, yara za su tafi makaranta. To kaga al'amari ya ɓaci kenan ko? To saboda haka ka zama cikin masu ambatan Allah. Ina masu neman buƙata in ba su, ina masu kira na in amsa musu, ina masu neman gafara in musu gafara. Irin uku uku talatainin dare ɗin nan, irin uku ɗin nan, huɗu, biyar, to wannan lokacin da bacci ya fi daɗi, to a lokacin ne wannan rahama Allah take sauka, Allah yake sauka saukar da ta dace da shi, yana raba alheri a lokacin kowa yana sharar bacci. Yasa manzo Allah ya ce rahimallahu rajulan qama min al-layli, Allah ya ji kan wani bawa da ya farka da daddare, fa salla, ya kama sallah, wa aiqa zamra'atahu, ya tashi matarsa ya ce tashi ke mai sallah. Idan ta iya dan shafa mata ruwa a fuska haka dan ta tashi. Haka nan Allah ya ji kan macen da ta tashi tana sallah, ta dan shafa mijinta ruwa a fuska. Wani mijin fa an shafa masa ruwa a fuska sai an yi rigima. Tashi mai sallah. In suka tashi suka yi sallah, za a rubuta su cikin zakirin Allah kasiran wazzakirati, cikin masu ambaton Allah da yawa maza, masu ambaton Allah da yawa mata. Saboda haka Allah ta'ala ce qumul laila, ka tsaya wa dare, ma'ana kai sallah da daddare, illa qalilan. Saboda Nana Aisha ta ce banzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fara sallah daga farkon dare har ƙarshe ba, ko dai a farko, ko ya a tsakiya, ko ya yi a ƙarshe. Kamar yadda bai taɓa yin azumin wani wata daga farkonsa zuwa ƙarshe a matsayin nafila ba. Ta ce in ka ga annabi ya yi azumi daga farkon wata zuwa ƙarshe to Ramadana ne, amma ban taɓa ganin watan da annabi yake yawaita nafila a cikinsa ba kamar watan Sha'aban, shi ma kuma baya yin sa gaba ɗaya. Saboda haka kenan wato mutum ya yi sallah yadda zai iya. Sai Allah ya faɗi badalin wannan daren, ya ce nisfahu, ka sallaci rabin dare, ma'ana ka raba dare biyu kai sallar rabi. To ya za mu gane wannan lissafin? Daga yaushe dare yake farawa, daga kuma yaushe yake karewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Kenan ashe faduwar rana shine me? Shine shigar dare. Tunda a cikin ayan Alqur'ani Allah ya faɗa cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Aje laili shine faduwar rana, da rana ta faɗi an samu lailu. Saboda haka ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna, idan dare ya fito ta nan, ma'ana rana ta faɗi, to daga nan ne lissafi. Idan ƙarfe 6 rana ta faɗi, kaga kuma za ta fito 6 misali, kaga ya zama awa 12 ne dare. In awa 12 ne dare, in zaka kasa shi uku ya zama awa nawa nawa kenan? Ya zama awa hurhudu. In zaka kasa shi huɗu fa ya zama awa uku uku. In zaka kasa shi biyu fa ya zama awa shida shida. Idan ƙarfe 7 rana take faɗuwa sannan kuma ta fito ƙarfe 6, kaga dare ya zama awa 11 kenan. Zaka kasa shi, kaga sai wasu mintuna sun hau kan awannin da zaka kasa. Saboda haka kenan idan muka ce 7, 8, 9, 10, 11, 12, Kenan 12 nisfin laili yayi, kaga kenan saura awa 5 alfijir ya keto. In alfijir ya keto kuma gari ya riga ya waye. Shi yasa ake ƙare azumi ko ɗaukan azumi kafin alfijir ya keto, kuma ake gama shi bayan rana ta faɗi. Saboda haka a ta nan ake gane dare farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa in ka kasa waɗannan awannin. Awun ƙus, ko kuma ka tauye, minhu, daga rabi. Wannan hudin yana komawa kan rabi ne. Ƙalilan, kaɗan rage kaɗan daga rabi, ko kai rabin dare kana sallah, ko kuma ka rage kaɗan daga cikin rabin daren. Au zid alaihi, ko ka ƙara a kan rabi. Ma'ana an ba shi dama uku a nan: kai rabi, ko sama da rabi, ko ƙasa da rabi. In kuka kula, dama uku ce. Nisfahu aw unqus minhu, ay minan nisfi qalilan aw zid alaihi. Kenan zaka iya sallah zuwa rabin dare, ko kuma wato bayan rabin dare, ko kuma kafin rabin dare, wato kaɗan ƙara kaɗan, ko ka rage kaɗan, ko kai daidai. Warattil qur'ana tartila, ka rera karatun alƙur'ani kyakkyawar rerawa. Ma'ana a cikin sallarka ka yi karatun alƙur'ani karatu mai kyau, a tartil, wato ka yi tilawa da tajawidi da makharijul huruf da gunna, kalkala, sugura, kubra, akbaru da sauran qawaid na makharijul huruf da sifatul huruf da ahkamut tajawid, mimus sakina, nunus sakina, at-tanwin da sauran abubuwa da malaman tajawidi suke faɗa. To ka bi waɗannan ƙa'idoji, sannan kuma ka kyautata muryarka ta zamo mai daɗi, kuma ka ja madda cikin daɗi kai karatu, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari ya kasance yana tilawa, manzon Allah yakan tsaya iji tilawarsa, yake cewa laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud, haƙiƙa an baka daɗin murya a wajen karatu kamar yadda aka bawa Annabi Dauda. Yake cewa hassinul qur'ana bi aswatikum fa zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna sautal hasana yazidu alqur'ana husnan. Ku ƙawata, ku kwarzanta qur'ani da murya ku mai daɗi, don murya mai daɗi takan ƙara ma ƙur'anin daɗi. Ƙurra mutum huɗu kowa zai karatu a cikinsu, amma sai ka ji kafin yin daɗin na wancan. Dalili, ya fi yi da murya mai daɗi, ya fi kuma yi da murya mai ƙayatarwa. Saboda haka Allah ta'ala ya umarci annabinsa da ya karanta alƙur'ani kyakkyawan karatu wanda yake akwai wato abubuwa uku a ciki. Na farko an samu ahkam na wato makharijul huruf, sannan an samu ahkamut tajawid, sannan an samu tadabbur. Kana tadabburi ayoyin, kana fassara su a ranka, kuma kana shigar da ma'anunsu a cikin zuciyarka. Idan ka gamu da ayoyin rahama sai kai kwaɗayin rahamar, haka roƙi Allah. Idan ka gamu da ayoyin azaba sai ka ji tsoron azabar, haka nemi Allah ya tsare ka. Idan ka wuce wajen buƙata, ka tsaya ka roƙi buƙatar. To wannan irin karatun tare da tadabburi, liyadabbaru ayatihi wal yatazakkaru ulul albab, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. To irin karatun da ake so kenan. To me hikimar kai ta sallah kuma kai ta karatun qur'ani? Sai Allah ce inna sanulqi alayka qawlan saqila, lalle tabbas mu za mu ɗora maka wata magana mai nauyi. Wannan alqur'ani qawlan saqila ne, magana ce mai nauyin gaske domin ta Allah ce. Law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da dutse aka saukawa da qur'anin nan, to zaka ga ya faffashe yana wato rugurgujewa saboda tsaba tsoron Allah. Amma dan adam kaga ana karanta masa qur'ani sai kaga cewa ma babu alamar wato abin nan tare da shi. To shine Nana Aisha take cewa idan ana saukawa da manzon Allah wahayi sallallahu alaihi wasallama, gashi ana tsananin sanyi, amma kuma sai kaga goshinsa yana tsatsafo da gumi. Tsananin sanyi ake fa, amma goshinsa yana tsatsafo da gumi. Wani sahabi yake cewa kafarsa ta ɗori a kafata, wata ran ana masa hawaye sai da na ji tawa kamar za ta karye saboda nauyin da ake saukan masa da shi na wato alkur'ani. Sannan magana ta biyu, saƙilan shine yana ɗauke da hukunce-hukuncen ayi, yana ɗauke da hukunce-hukuncen a bari, kuma yana ɗauke da labarai na gaskiya, yana ɗauke da hukunce-hukunce na adalci. Don haka aiki da wannan ƙur'anin wato zai zama saƙilan sai akan wanda Allah ya sauƙaƙa masa.
Ko kuma saƙilan, wannan ƙur'anin mai nauyi ne akan sikeli ranar alƙiyama. Wanda ya bi alƙur'ani, ya yi imani da shi, ya yi aiki da shi, ya gasgata dukkan labaransa, yadda da dukkan hukunce-hukuncensa adalci ne, to ranar alƙiyama sikelinsa zai yi nauyi. Shi yasa ya ce innal qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nari. Wannan qur'anin mai ceto ne, kuma za a bashi ceto, kuma lauya ne da ake gasgata shi a gaban Allah. Wanda ya sa ƙur'ani a gaba, yana imani da shi, yana karanta shi, yana fahimtarsa, yana aiki da shi, to Allah zai sa ƙur'ani ya masa jagoranci zuwa aljanna. Wanda ya sa ƙur'ani a baya, ma'ana ya watsi da shi, to ƙur'anin zai tankaɗa shi har zuwa cikin wuta. Alƙur'anu hujjatun laka au alaika. Sai Allah ya ce inna nashi'atal laili, lalle tabbas haƙiƙa tsayuwar dare ko tashi da daddare a yi ibada, hiya ashaddu wata'an, ita ce mafi tsananin tabbatuwa a cikin zuciyar mutum, ita tafi tsananin nutsuwa, domin tsakar dare ba hayaniya, ba hargowa, babu wato abin nan surutu, babu rigingimu da fitintunu, duk sun lafa. Saboda haka a lokacin zuciya ta fi karɓar abu kuma ta fi nutsuwa da shi. Wa aqwa muqila, kuma shi yafi dacewa da faɗa. Duk wata faɗa da za ka yi a lokacin ta fi dacewa kai ɗin ka faɗa cikin nutsuwa kuma a amsa maka daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan abubuwa guda biyu, samun nutsuwa a zuci da kuma yin addu'a ko karatun ƙur'ani cikin nutsuwa, kowa ya san da daddare an fi samun wannan lokacin, kuma an fi samun wato lokaci mai kyau da nutsuwa ta zuci da nutsuwa ta gabbai. Sai Allah ta'ala ce inna laka fin nahari, tabbas kuma kana da a cikin rana sabahan tsawila, lokaci wanda yake yalwatacce. Sabahan a nan ba yana nufin tasbihi ba, ma'ana waqatun muwassa. Allah ya baka lokaci yalwatacce da rana, ka tafi neman abincinka, ka tafi kasuwancinka. Waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha, mun sanya muku dare. Wa huwa wa ya'lamu ma jarahatum bin nahari, Allah ya san abin da kuke wato jarahatum ai kasabtum, abin da kuke tattalawa da rana Allah ya sani. Saboda haka Allah ya sanya muku rana ku tafi neman abinci, to in kun dawo da daddare kuma sai a koma ga Allah ai ta ibada. Wazkur sma rabbika, ka ambaci sunan Allah mahaliccinka, ka tsarkake Allah subhanahu wata'ala, wata battal, kuma ka yanke taftilan yankewa ilaihi zuwa gare shi, ka bar kowa a aƙidarka da ibadarka, ka koma ga Allah. Kakka dogara da kowa, kakka bauta wa kowa, kakka nemi taimako ko agajin da ba mai yi sai Allah a wajen wani Allah. Komai ka dangana wa Allah. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka wa in ijtama'a laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka. Ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi shidda, wa alam anna an-nasra ma'a as-sabri, wa anna al-faraja ma'a al-karbi, wa anna ma'a al-usri yusra. To ka sa wannan a ranka, shine aqida ingantacciya, shine ka yanke zuwa ga Allah kenan. Shi sa ake kiran Maryam Batul, saboda ta yanke, ta bar kowa, ta koma ga Allah. Rabbul mashariqi, Allah ta'ala shine mahaliccin wato mahudar rana, wal magharibi, da mafaɗar rana. La ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanci a bauta da gaskiya sai shi kadai. Fattakhizhu wakila, ka riƙe shi abun dogaro. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut, wa ala allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, wa ala allahi falyatawakkalul mutawakkilun, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Da haka ka riƙe Allah ya ishe ka. Wasbir, kuma kai haƙuri, ka jure, ala ma yaquluna, a bisa abin da suke faɗa maka na maganganu marasa daɗi masu ciwo na izgili da ɓata rai. Wa hajurhum, ka ƙaurace musu hajaran jamila, ƙauracewa mai kyau ba tare da tashin hankali ko rigima ba. Wa zarni, Allah ya ce ka banni ni kuma, wal mukazzibina, Da masu ƙaryatawa, ulin na'amati, ma'abota jin daɗi, wanda jin daɗi ya ɗauki hankalinsu suke ƙaryata Ƙur'ani, to banni da su. Wa mahilhum qalila, kaɗan saurara musu kaɗan, ɗan jira ka ga me zai faru. Allah ya ce jira ka ga me zai faru. Inna ladaina an kalan, Allah ya ce haƙiƙa a gurinmu akwai mari na ɗauri, akwai sasari na ɗauri, akwai ankwa ta ɗauri, wa jahiman, kuma akwai azabar jahimu ga waɗanda suka kafirce mana. Wa ta'aman, kuma akwai wani nau'in abinci za gussatin, ma'abocin makara, wanda in ka ci zai makare maka makogwaro, shi bai yi ciki ba, shi ko bai fito waje ba. Wa azaban alima, da kuma azaba mai raɗaɗi wacce za a ɗanɗana kuɗa a cikinta. Yawma tarjuful ardu, Allah ce ka tunatar da su wata rana da ƙasa za ta dinga girgiza. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha. Wal jibalu, zaka ga duwatsu su ma suna girgiza saboda firgita da razanin wannan rana. Wa kanatil jibalu, zaka ga duwatsu sun koma kasiban, wani tudu kamar na yashi, mahilan, amma mai zagonyewa. Zaka ga dutse ya zama gari, ya yi tudu, amma an ka busa haka sai ka ga yana zagonyewa, yana malalewa, saboda an riga an nike shi. Wa yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yazruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. To Allah ya ce zai narkar da wannan. Inna arsalna ilaikum rasulan, haƙiƙa mun aika muku wani jakada, shahidan alaikum, yana mai shaida a kanku. Wato manzon Allah shaida ne a kanmu ranar alkiyama zai tsaya, wa yakunu rasulu alaikum shahida. Kama arsalna ila fir'auna rasulan, kamar yadda muka aika wa fir'auna manzo, fa'asa fir'aunur rasula, sai wato shi fir'auna ya saba wa wannan manzon da aka aika masa, wanda aka yi bayaninsa a baya. Wannan alɗin ana kiranta al'ahad az-zikri, saboda an ambaci manzon a baya, kada a sake yin na kira sai zamo daban-daban. Bisa aka ce ila fir'auna rasulan fa'asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saba. Da an ce fa'asa fir'auna rasulan sai zamo manzannin daban-daban kenan. Aka ce fa'asa fir'aunur rasula, wannan manzon to shine fir'auna ya sabawa. Wannan shi ake kira al'ahad, wanda ya kasu kashi uku: akwai al'ahadul zikiri, akwai al'ahadul zihini, akwai al'ahadul huduri, wanda duk yana nan da misalansu a cikin Alkur'ani. Fa akhadnahu, Allah ce sai muka danke shi, akhazan, wata irin danka, wabilan, mai tsananin gaske. Shine aka dilmiya shi a cikin ruwa, sai da ya gaba haza, sannan ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafilun. To shine aka danki fir'auna saboda ya saba Annabi Musa, yayi da'awar ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin falawla ulqiya ilayhi aswiratun min zahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin fastakhaffa qaumahu fa'ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin falamma asafuna intaqamna minhum fa'aghraqnahum ajma'in. Allah ce duk na halaka su gaba ɗaya saboda sun saba mun, sun yi takama, sun nuna fankama da isa, kuma ba isassun ba ne dama. Allah ta'ala ce fa kaifa tattaquna, taƙaƙa za ku kiyayi yauman, wata rana, yaj'alul wuldana shiba, wanda yake sanya ƙananan yara su dawo masu furfura, in kafartum, in kun kafurcewa Allah. Wanda ya kafurcewa Allah ya zo a matsayin kafiri ranar alkiyama, ya zai sa kansa a ranar da saboda bala'inta za ka ga jariri da furfura a kansa? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Saboda bala'in wannan rana da musifarta, zaka ga mace mai ciki, wato kaga mutane a cikin maye, Amma ba giya ko ƙwaya suka sha ba, bala'i ne yasa suke yin tangaɗi, suke tambele saboda tsoron wannan rana. Ka ga mai ciki ta haihu, ɗan cikinta ya faɗo, shi ma ya san da dare ya masa. An ce lokacin da Allah ta'ala zai ce wa annabi Adam, bayan kowa ya taru, dukkan mu mun taru, ko ba mai wando da riga duka, Annabi Ibrahim za a fara kira a sa masa wando da riga. Sai Allah ta'ala ya ce ya Adam, sai ce labbaika, ce ware mun yan wuta a cikin wannan gayyar 'ya'yan naka. Sai ce Allah, nawa za a ɗiba 'yan wuta? Sai ce cikin dukkan 999 'yan wuta ne. To jin wannan sai yaro ya yi furfura. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shiba. Sahabbai suka firgita suka ce ya Rasulullah, ina za mu sa kanmu idan duk dubu za a ɗau ɗaya? To mu ina za mu sa kanmu? Yace to ai na kirkin kenan. Ai idan wato kuɗin kamar wato baƙin sa ne yana da 'yan fararen gasu a jikinsa, daga nesa za ka hango su? Ba za ka hango su ba, sai ka zo kusa. Saboda haka shi yasa Allah yake yaban kaɗan: aksarun nasu la ya'lamun, aksarun nasu la ya'qilun, wa inna kaseeran minan nasi la fasiqun, fa aba aksarun nasi illa kufura, wa ma yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun, ولا تجد أكثرهم شاكرين، وإن كثيرا من الناس لفاسقون، ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الإنس والجن. Saboda haka amma aka zo imani sai ce qalilan ma tu'minun, qalilan ma tadhakkarun, wa qalilun min ibadiy shakur, wa qalilun ma hum, qalilan ma tu'minun, fama amana ma'ahu illa qalil. Waɗannan kaɗan ɗin su ne suke tsaya kan gaskiya. La ta'ajaban min halikin kaifa hawa, bal fa'ajaban min salikin kaifa naja. Kada kai mamakin ya akai wane ya halaka, kai mamakin ya akai wane ya tsira. Domin tsiran shine asali, ka tsira shine dama, amma ka halaka dama mafiya halakaku ne. Tsira ita ce abin mamakin Allah ya tsiratar da kai daga wannan wato musifar da ta biyo baya. To Allah ta'ala ya ce as-sama'u, ita kanta sama, munfatirun bihi, wato mai tsatsagewa ce bihi, sakamakon abin da zai faru a wannan rana. Idza sama'un fatarat, kaga aka ce in fatara yan fatiru in fitaran, can aka ce idza sama'un fatarat, nan kuma aka ce as-sama'u munfatirun bihi. Sai Allah ce kana wa'aduhu, alƙawarin Allah ya tabbata, maf'ulan, tabbatacce ne, ba fashi sai an yi shi. Na'am.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna hazihi tazkira, lalle wannan jan hankali ne, tunasarwa ne, wa'azi ne, kuma faɗakarwa ce. Wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Faman sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha ila rabbihi sabila, ya riƙe hanyar zuwa ga Allah, ya bi manzon Allah, shine hanyar zuwa ga Allah. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Ka bi manzon Allah a cikin aqidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa, to ka tsira kenan. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah. Inna rabbaka, lalle Allah ta'ala mahaliccinka, ya alamu, yana sanin, annaka taqumu, lalle kai kana tsayawa, adna min sulusayil laili, wato kusa da kashi 2 bisa 3 na dare. Wato idan dare awa 12 ne, manzon Allah yakan yi awa 8 yana sallah, ko kusa da awa 8 yana sallah. Wa nisfahu, idan kuma dare awa 12 ne, kakan yi awa 6 a tsaye kana sallah. Wa thuluthahu, ko kuma idan dare awa 12 ne, to kakan yi awa nawa kenan? 4 ko? Kakan yi awa 4 kana sallah. Wa ta'ifatun min allazina ma'aka, da wani shashi na waɗanda suke tare da kai na muminai, sahabbai su ma sukan ba annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan sallah, musamman kuma a Makka daga nan aka fara dama wannan sallar ta wato qiyamul laili. Wallahu yuqaddiru laila, Allah ta'ala shine yake gwargwada dare, wannan hara yake gwargwada rana. Ya san wanne kuka yi da yawa, wanne ne kuka yi kaɗan, kuma ya san rabin kuka yi ko fiye da rabin ko ƙaƙa. Allah shi yake gwargwada awannin da mintunan da sakannin, kuma shi ne yake jan dare ya fi rana, ya ja rana tafi dare, wani lokaci ya shigar dare da dare cikin rana, wata ran shigar da rana cikin dare, wata ran su zama awannin su kai ɗaya, wata ran wani ya fi wani tsawo. A wasu gurin dare ya fi yawa, a wani gurin rana ta fi yawa, a wani gurin kansu ɗaya, a wani zamanin kuma Allah ya caccanza su yadda ya ga dama, saboda shine mai iko. Yulijin layla fil nahari wa yulijin nahara fil layl, yukawwiru layla ala nahari wa yukawwiru nahara ala layli. Duk wannan aiki ne na Allah ta'ala. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi qiyamul layli da tsayuwan dare wajibi ne a kansa, saboda wannan aikin da aka ɗora masa sai da qiyamul layli. Mu kuma aka ce mu koyi da shi. Mutum yana son kusanci da Allah, to ya dinga yawan salloli da nazari da bincike da addu'a da zikiri da salati da istighfari da hailala da daddare, saboda dare lokaci ne da komai a nutse yake, bukatunka sun fi shiga, sun fi karbuwa. Sannan kuma za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, shi ya ɗauko wa kansa adadin raka'a 11 ko 13. Mafi yawan abin da aka rawaito Annabi yana yi raka'a 13 ko raka'a 11. To amma mu bai ce mana mu tsaya a 13 ko a 11 ba. A nan ne tattauna ta shiga tsakanin malamai. Babu inda aka samu hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ku al'umma ta ku dinga raka'a 13. Babu kuma inda aka samu hadisi sahihi inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ku al'umma ta kada ku haura raka'a 13. Saboda haka amma shi ya ɗaukar wa kansa adadi wanda zai dawwama a kai, shine raka'a 13. Amma fa raka'a 13 sa ba fa a Ramadan kawai ba ne. Siffofin raka'a 13 Annabi ko 11 suna da siffofi 5. Sai ka haɗa su tukunna in kana so ka bi wannan sunna fi'iliya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko, fi Ramadana wa fi gairihi, kullun raka'a 11 yake yi, ba sai a Ramadana kawai ba. Dan mu mafi yawa yanzu qiyamul lailin mu a Ramadana ne, da Ramadana ya wuce wani ba zai ƙara yin sallar dare ba sai Ramadana ya kewayo. Kuma ai ta rigima da shi akan 13 za ko 11 ko 20 ko 40 ko kaza ko kaza. Saboda haka kaga na ɗaya kenan. Na biyu, la suna da tsawo, Annabi yana yin su da tsawo, domin ya taɓa yin a raka'a ɗaya bayan Fatiha yayi Baƙara, yayi Nisa, yayi Ali Imrana. Ku duba Abdullahi dan Mas'udu wanda aka san shi da dagewa kan bin sunna, amma ya ce wallahi na so in gudu Da na ba annabi wata sallah. Ku duba Abdullahi dan Abbas da ya ba annabi sallah me ya ce, Huzaifa da ya ba annabi sallah me ya ce, saboda tsawonta ya wuce yadda suka saba. To wannan shine kashi na farko na wato wannan sallah. Na uku, husnuhunna, kyakkyawar sallah yake yi. Wannan tsayuwar da zai kusan awa ɗaya, to in yayi ruku'u kuma sai ya kusan minti 40, in ya dago kuma sai ya kama minti 30, in ya tafi sujada sai ya kama minti 25. Haka yake yana yi, yana rage tsawon. In ya miƙe kuma sai ya sake yin kamar awa 1 ko awa 2 a tsaye, sannan kuma ya tafi. To kaga mu ba ma yin irin wannan doguwa, in ma kai ba wanda zai ƙara zuwa masallacin. Tuluhunna wa husnuhunna wa dawam wal adad. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama sannan kuma mufrad. Waɗannan siffofin sallah annabi guda biyar ce. Malamai suka ce in har za ka yi tsaya a 11, kai ma sai ka haɗa wannan biyar ɗin. Na farko, dogaye ne. Na biyu, kyawawa ne. Na uku, a dawwama yake yin su. Na huɗu, 11 ne. Na biyar kuma shi kaɗai yake yi, shi kaɗai yake yi. Ya yi wa sahabbai jam'i ko so biyu ne ko so uku, ya ce to bai ƙara fitowa ba, ya ce saboda ka a wajabta muku. Da haka ba a fara yin jam'i ba a lokacin Sayyidina Abubakar, kowa ta sai yake shi kaɗai. Sai a lokacin Sayyidina Umar, ko mutum biyu, mutum ɗaya jagoranci mutum biyu, mutum 10. A lokacin Sayyidina Umar ne ya ce a zo a dinga yin jam'in nan a masallaci, maimakon wancan yana yi daban, wancan ma da 'yan mutanensa daban, wancan da mutanensa daban, ana samun hayaniya. Shine aka fara haɗewa. Wata ruwaya an ce 21 suke yi a lokacin, wata ruwaya an ce 11 suke yi. Shine Ibnu Abdul Barr yake cewa sallar dare ba ta da iyaka, ka ɗebi abin da zaka iya, amma raka a 1000 zaka je ka kai, saboda wata damar ba ko da yaushe mutum shi yake yi ba. Na biyu, haka nan abin nan ya faɗa a Shekul Islam Ibn Taymiyya, ya ce babu maganan iyaka a sallar dare, duk wanda ya ce maka tana da iyaka to yayi kuskure ko waye. Haka ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa. Haka nan kuma al-Imam Shaukani a cikin Nail al-Awtar shi ma ya kawo cewa an samu sahabbai wasu suna 11, wasu suna 13, wasu suna 21, wasu suna 36, wasu suna 40, kuma su raka a bakwai wutiri, 47 kenan. Yace duk wannan babu wanda ya soki wani, wanda ya tsaya a 11 bai soki mai 13 ba, mai 13 bai soki mai 21 ba, mai 21 bai soki mai 36 ba, mai 36 bai soki mai 47 ba. Yace domin wani in ka tsawaita man raka'a, kai Bakara, kai Ali Imran, kai Nisa, ba zai dawo masallacin ba gobe. To amma aka karkasa, aka karkasa, arko'in suka yawa, sai ai kasaratu sujudi maimakon dudul qiyami. Duk wannan bayani in ka koma cikin littafin Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik cikin babul qiyamul laili, di ya kawo maganganun malamai akan maganar masu ganin cewa 13 za a tsaya da masu ganin za a iya wucewa. Duk dai matsala ce ta ijtihadi, saboda hakan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar, alima an lan tuhsuhu. Allah ta'ala ya san ba za ku iya iyakance wannan ba, ma'ana ba za ku iya tsayawa a kan rabi daidai ko fiye da rabi. Wata ran dole sai kun gaji, wata ran ku yi tafiya, wata ran ba ku da lafiya, wata ran ba ku da nishaɗi, wata ran kuna jin bacci. Fataba alaikum, da haka Allah ya karɓi tubanku, ya yafe muku, sai ku yi abin da ya sawwaka. Faqra'u ma tayassara, ku karanta abin da ya sawwaka a cikin sallah, min alqur'ani, na alqur'ani, ma'ana ku karanta abin da ya sawwaka, ko sallace ko karatun qur'ani a cikin sallah din. Alima an sayakunu minkum marada, kuma Allah ta'ala ya san za a samu marasa lafiya daga cikin ku wanda ba za su iya wannan sallar ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a tsaye, ko ya yi ta a zaune, ko ya fara a zaune ya karasa a tsaye. Wanda ya a zaune zai iya a tsaye, yana da rabin lada. Wanda ya a tsaye ya kare a tsaye yana da cikakken lada. Wanda ya fara a tsaye yana da ladan tsayuwa, in ya zauna a ƙarshe yana da ladan zama. Wanda ya fara a zaune yana da ladan zama, in ya miƙe kuma yana da ladan tsayuwa. Haka aka karkasa abin. Alima an sayakunu minkum marada wa akharuna, wasu kuma daga cikinku, yadribuna fil ardi, suna tafiya a ban ƙasa, yabtaguna min fadlillah, suna neman falala Allah, ma'ana suna tafiya kasuwanci. Saboda haka ɗan kasuwa ya dawo ya gaji, ba zai iya yin wannan sallar ba. Shi yasa matafiyi ma aka rage masa ita kanta farilla din, ba ma nafila ba, su rawatib da an sauke masa. Wa akharuna, wasu kuma daban daga cikin ku, yuqatiluna fi sabilillah, suna jihadin ɗaukaka addinin Allah. Da haka su ma kullum ba su da lokaci, sun gaji da rana sun yi yaƙi, dole suna buƙatar hutu da daddare. Faqra'u ma tayassara minhu, ku karanta Abin da ya sawwaka minhu daga Alqur'ani a cikin sallar ku, ma'ana kai adadin abin da zaka iya dorewa a kai ko wanda ba zai gajiyar da kai ba. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah ta farilla, ita ce wajibi tukunna da farko. A zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, a yi ta akan lokacinta da ilimi kuma da khushu'i da kuma nutsuwa. Wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka. Zakka ɗin nan ta shiga abubuwa 10, biyu daga ciki ƙarafa, huɗu daga ciki dabbobi, huɗu daga ciki kayan tsirrai da kuma wato abin nan bishiyoyi. Saboda haka a fitarwa da waɗannan zakka da sauran abubuwan da ake musu zakka 1 bisa 40 a shekara. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, abin da kuka gabatar na alheri, li anfusikum, dan amfanin kawunan ku ne, tajiduhu, za ku same shi a inda Allah, a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, huwa khairan, wannan abin da kuka gabatar za ku same shi alkhairi ne, wa a'azama ajaran, kuma za ku same shi lada ne mafi girma. Allah zai ninninka muku. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Wastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Inna Allah, tabbas Allah, ghafurun, mai gafara ne, sunansa al-gafuru, wal magfira sifarsa ce, kuma ya gafiru liman yasha'u hukuncinta ne. Rahimun sunansa ne, ar-rahma sifarsa ce, kuma yarhamu man yasha'u min ibadihi, wa rahmatuhu wasi'at kulla shay'in. Saboda haka muna roƙon Allah ya mana gafara ya kuma jiƙanmu kuma iyafe mana. Allah ya sa mu cikin bayansa nagartattu, Allah kuma ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yanta su daga wuta. Albinda a wannan sura ta kira gare shi na ayi, Allah ya ba mu ikon yi. Wanda ta ce a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Inda aka yi maganan ni'ima, Allah ya sa muna da rabo. Inda aka yi maganan azaba, Allah ya tsare mu. Inda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kure kuma, Allah ya yafe mana ya ganar da mu. Malam, wai wannan tambaya yana cewa da yaushe ake addu'ar buɗe baki, kafin a sha ruwa ko bayan an sha ruwa? In ka kalli sigar addu'ar, sai bayan an sha ruwa ake yin ta, domin cewa ta yi zahaba zama'u. Me ma'anan zahaba? Fi'ilun madin, azzama'u fa'ilun marfu'un. Kenan sai an sha za a yi addu'ar, tunda an ce kishirwa ta tafi, kenan ba a sha ruwa ba, ba ta tafi ba. Zahaba zama'u wabtallatul uruqu, sannan ibtallatul uruqu, jijiyoyi sun damsasa. Ashe sai sun damsasa tukunna, ka dan sha ruwan sanyi ko ka dan sha kunu haka, ko ka dan abin nan sha shayi, ko kuma ka ci dabino ko wani abu dai, wabtallat wasabatal ajru insha Allah. Sannan sai a ce lada ya tabbata da yarda Allah subhanahu wataala. Wani ce, malam, ka yi wa waɗanda muke sallah da su nasiha, ba sa haɗa sahu da juna saboda wai ba sa shiri da juna, ɗaya ɓangaren kuwa wai zafi yana damunsu, sai su ƙi shiga ciki su koma gefe suna sallarsu. To waɗannan abubuwa guda uku duk ba daidai ba ne. A Daidaita Sahu, a haɗa kafaɗa, da tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum ko firatin qulubikum. Ku Daidaita Sahu, ku haɗa kafaɗa. Sannan ba daidai ba ne ya zama babu jituwa tsakanin musulmi da musulmi, musamman a wannan wata da ake neman gafara. Kuma kaga ana jinkirta masu rigima fa, ba a musu gafara sai sun shirya. Mafi alherin ku shine wanda ya nemi a shiri da ɗaya ɓangaren. Batun jin zafi kuma ai haƙuri ake, wanda yake bauta Allah ya ina ma zafin yake? Sahabbai da suka je aka yanke su, suka sare su, aka ji musu rauni, kai kawai yanzu kawai sai ka ce wai zafi. Zafin me? Ai ka yi haƙuri kawai. Malam, wai mai wannan tambaya tana cewa an yi mata shika biyu, ba a mayar da ita ba sai da iddata ya ƙare. Ta ce shin ko hakan ya rushe wancan shika biyun? Yo, ya rushe a ina? Yana nan an miki shika biyu, yanzu iddarki da ta ƙare, idan yana son ki sai ya zo a sake sabon ɗaurin aure da shaidu da wali da siga da karɓa da bayarwa. Abin da za a yi kenan. Amma wannan shika biyu yana nan, ko da kin je kin yi aure kin dawo gurinsa, shika biyun nan yana nan. Abinda miji yake iya rusawa a ƙauli rajihi shine shika uku. Malam, wai wannan tambaya yana cewa shekararsa 8 yana yaron shagon wani, yanzu ya samu admission a jami'a, sai ce bai yarda ba kar ya ƙara zuwa shagonsa, ko bai sallame shi da komai ba, shine ce ko yana da haƙƙi a gunsa. To ai kun ga matsalar da yasa nake ce muku duk sanda za a ɗauke ka yaro a yi a rubuce a yarjejeniya.
Saboda ƙarshe dole sai wani ya cuci wani in babu yarjejeniya. Idan an yi yarjejeniya, ya zo ya saka maka miliyan 1 a shago ko miliyan 2, to sai ya faɗi cewa nawa ne naka in an samu riba, kuma yaushe za a dinga tsayar da kasuwancin, ana lissafa abin da aka samu. Bayan an ware kuɗin kanti, an ware kuɗin wuta da kuɗin ruwa, an ware duk wasu wahalhalu da aka yi, ribar da ta hau kai nawa za a raba, kai da kake zama a kantin nawa ne naka, shi kuma da yake da kuɗin nawa ne nasa. In ba a yi irin wannan ba, ƙarshe dole sai wani ya cuci wani. Kuma rashin yin wannan ɗin matsala ne, don bai kamata ka shiga harka da kuɗi da wani babu wata yarjejeniya rubutacciya da kuka yi, ya sa hannu ka sa hannu, shaidu suka sa hannu. Wasu ma gaban alkali suke zuwa a yi don ya zama akwai su tamfin alkali a kai: na ɗauki yaron nan zai min hidima, amma zan dinga biyansa kaza, ko kuma an samu riba za a raba, shi yana da kaso kaza. Saboda haka mu dinga yin komai akan ka'ida, shi zai kau da rigingimu. Kaga yanzu kenan ba a san me ya haƙƙinka ba, kuma gashi ya ce tunda ka samu admission zaka tafi jami'a ka daina zuwa kantinsa. To in ka daina zuwa kantinsa sai ya sallame ka ai, tunda daga yau ya dakatar da kai, sai ya sallame ka, ya ce to shikenan, ga sallamar ka daga zaman mu zuwa yau shekara 8, haƙƙinka kaza ne a cikin ungo. Domin wasu abin da ba su gane ba, kullum a ce wani ya samu ɗaukaka ta hanyar kafa shine farin ciki. Ba dan kana malamin jami'a ko kana ma'aikacin gwamnati ko kana ɗan kasuwa a ce ai yaransa duk ba mai arziki, ko ka dinga jin haushin ɗalibi in yana da ƙoƙari, ko ka dinga jin haushin almajirinka saboda ya yi karatu, ko ka dinga jin haushin yaronka saboda ya taso kana so sai ka dankwafe shi. Ai babban farin ciki a kalle ka a ce duk manyan 'yan kasuwan nan yaranka ne, ta hanyar ka suka yi kuɗi. To sai ka daki kirje ka ji daɗi, wannan shi zaka alfahari da shi. Kana profesa ko malamin jami'a ko na kwaleji ko na wani, a ce duk ɗalibanka ne suka zama manyan profesoshin nan, shine za ka yi farin ciki, ba ka kada ɗalibi ba. Wani hamburna yake na kada ɗalibai 50, to ka kada su wata ran sai ka faɗi kai ma. A ce na ciyar da su gaba shine daɗi. Ko malami a ce ai almajirai na ne duk suka zama manyan malamai suke ta tafsiri, wannan shine jin daɗi. Amma ɗalibinka ya taso ka rankwashe shi, ka dankwafe shi, dan uwanka dan kasuwa ya taso ka make shi, dan uwanka dan siyasa ya taso ka buge shi. To in muna yin wannan sarki ya hana dawa tsayuwa din, to lalle mun shiga matsala a cikin al'ummar mu, ba za a taɓa ci gaba ba. Dan kenan kowa ba zai gina dan uwansa ba, sai hasada, sai keta, sai mugunta, sai kuma kayar da jura da muke ta yi. Allah ya raba mu da wannan siffofin, ba masu kyau ba ne. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya mana albarka, ya raba mu da bala'o'i da masifofi da tashin hankali da masifu baki ɗaya. Allah ya sa mana albarka. To an ci gaba da kawo taimako daga mutane daban-daban, wasu taimakon da yawa, wani kaɗan. Akwai 5,000 daga Hajiya Halima Yahaya Umaru, akwai batil na ruwa katon 5 daga kamfanin Bima, akwai kuɗi 4,500 da sabulun wanka katon 1, turare faket 1 daga 'yan sahun gaba ɓangaren kudu. Ina kenan sahun gaba ɓangaren kudu? Ku kenan? Lalle kun yi ƙoƙari. Turaren nan ina jin amma na kayan zancen wani ne ko? Kuɗi 3,770 daga 'yan bayan masu kyamara. Ba dama nan daga ina zuwa wancan sandan ko? To Allah saka muku da alheri. Ga wata 1,000 da wata 1,000 daga wani bawan Allah da wata baiwa Allah, yadin lufaya da 1,000 daga Hajiya Abu, 500 500 ga sunan su masu 'yan uwa bayan Allah suka kawo. Wata 'yar uwa ta kawo kayan sawa, shi kuma wani ya kawo alƙur'anai guda biyu, wata ta kawo atamfa guda ɗaya, wani ya kawo atamfa guda huɗu, wani ya kawo atamfa guda ɗaya da yadin shadda 5, wani ya kawo shadda yadi 20 daga wani shi ma bawan Allah. Duk waɗannan abin da suke roƙo shine dai abin da aka saba yau da gobe, a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. Allah ta'ala ya amsa mana dukkan buƙatunmu. Ramadana fa ya zo rabi, yan uwa, sai a ƙara himma. Wannan daɗin da muke ji gashi har ya zo rabi. Da haka a ƙara, mutum ya ƙara ninka ƙwazon da yake yi. In kana karatun Ƙur'ani izu 2 ka mai da shi 4, in kana sallah raka'a 2 ka mai da ita 4, in kana salati 100 ka mai da shi 200. Ma'ana mu yawaita, mu ƙara ƙwazo. In kana sadaka 100 ka mai da shi 200, saboda damar tana tahowa ƙarshe. Muna fata Allah ya amsa mana, ba dan mu ba dan halin mu ba. Allah ya sa mu cikin wanda za a yi musu rahama da afuwa da jin kai a cikin wannan wata. اللهم نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل, ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون, ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك.